Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na Rayuwarmu a Yau. Shirin Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda muke kawo muku a kowane mako, kuma muke tattaunawa da masana da fanni-fanni daban-daban. A yau ma ina tare da babban baƙo na, baƙo ne na a fannin ilimi, wanda yau da shi za mu tattauna insha Allahu. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuna tare da mu a shirinmu na Rayuwarmu a Yau. A yau ina tare da Dr. Muhammad Sani Ibrahim daga Jami'ar Ahmadu Bello. Dr. Sannu da zuwa.
To, sannun ku dai.
Barka da zuwa a ansa gayyatar mu. Yau muna son maudu'in mu ta yau za mu yi magana ne akan ilimi da kuma ƙalubalen da ilimi ke fuskanta a Najeriya.
Okay, to.
So, muna son ka ɗan mana bayani akan ilimi da kuma ƙalubalen da ilimi ke fuskanta yau a ƙasar mu Najeriya.
To, bismillahir rahmanir rahim. Haƙiƙa mun san cewa dai ilimi shine ƙashin bayan kowane irin al'umma, kuma kowace al'umma da ake expect wadda take ci gaba ko ake so ta ci gaba, ilimi take sanyawa a gaba. Ba don komai ba saboda da ilimin ne ake samu a ci gaba. Amma duk lokacin da aka samu ƙalubale ko aka samu matsaloli akan ilimi, to gaskiya ci gaban wannan al'umman yana da wahala ƙwarai da gaske. Wannan shi ya sanya kowace al'ummomi da suke so ƙasan su ci gaba suke ɗaukan matakai, suke kashe duk abin da ya kamata, suke bin duk hanyoyin da ya kamata saboda su tabbatar da cewa sun haɓaka ilimi, sun bunƙasa shi a cikin ƙasarsu. To, gaskiyan magana shine a Najeriyan mu na yau muna fama da ƙalubale da yawa, matsaloli da dama waɗanda suka sanya ilimin yana tafiyan wahainiya. Musamman idan muka kalli yadda ake maganan yanzu kan strike na ASUU. Matsaloli ne da dama da suka kawo wannan matsalan, amma ɗaya daga cikin babban matsalan da ni nake gani shine riƙon sakainan kashi da ake ma ilimin. Wannan ni ɗaya daga ciki kenan, kafin ƙila a tattaunawanmu da sauran tambayoyi sai a yi dalla-dalla akan wannan bayanin.
Ok, to mun gode. To, a tambayar mu na gaba, dakta, shine me za ka ce game da maganar da Muhammadu Buhari ya ce? Yana nuna ma kaman waɗanda suke karatu kaman ba lallai ne idan sun ƙara makaranta an tanadar musu aikin yi ba. Ba ka ganin wannan magana don ya ja ƙorafe-ƙorafe akan cewan zai karya ma ɗalibai gwiwa saboda za su zama relax ko abin da suke ko da sun gama karatun yau babu aiki?
Ni a gani na ban kallon shi ta wannan ɓarayin. So da yawa zan iya kallon shi akan cewa kukan kurciya an ce ai Eh.
jawabi ne ko?
Matsala ne wanda lallai mun sani cewa muna da miliyoyi na 'yan makaranta da sun gama karatun amma ba aiki. To kaga wannan yana nuna cewa kenan ya kamata yanzu jami'o'inmu su zo su ga ya za a yi su yi muraja'an curriculum ɗinmu, abubuwanmu da ake karantarwa mu yi muraja'an shi, mu ga ya za a yi mu mai da ɗalibanmu ba wai waɗanda za su dogara da aikin gwamnati ba, a'a, waɗanda in sun gama karatunsu yau za su iya suna da 'yan hanyoyinsu da tunaninsu na ya za su neman ma kansu mafita. Ina ganin wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya mafi yawanci a jami'o'in yanzu hankali muka aka mai da hankali wajen maganan entrepreneurship, ya za a yi a yi training ɗin ɗalibai akan dogaro da kai. To a ganina wannan yana nuna cewa jami'o'i sai su ƙara dagewa kenan cewa kowane program da za a yi, kar ɗalibi, kar wanda zai fita ya rinƙa ganin cewa a'a, ga aiki nan na jiran shi na gwamnati. A'a, ya ɗauka cewa aikin gwamnati wani abu ne wanda inda rabo ya samu, masha Allah, idan kuma bai samu ba dama yana da ga ayyuka nan da yawa muna da shi wanda mutum zai iya zuwa ya.
Ya samu, in bai samu ba kuma yana da abin
So da yawa muna da rena sana'o'i ne, amma da ba don haka ba yanzu duk wanda yake mutum da digirin shi, ko da sai da nama ka ce mutum zai yi, ai tsarin siyarwan ya sha bamban da wanda yake jahili ne bai karatu ba ya je yana siyarwa. Sai ka ga abin da wancan in shi zai samu 3,000 ne, 4,000, shi in ya zo ya yi wani tsari ya gyara wurin, ya zamanantar da wurin, sai ka ga ana maganan cewa ya samu 20,000. So da yawa na kan ba da misalin
Don daga yanar gizo ma za ka ga kasuwanci daban-daban.
Ƙwarai da gaske.
Kaman mahauta ɗin nan, yanzu ka ga yadda ake sai da nama intanet, sai abin ya baka sha'awa.
Ƙwarai da gaske. So da yawa na kan ba da misalin wani abokina da muka yi NYSC da shi, da muka yi ce min, "Dakta, ka san wani abinci?" Ya ce, "Wallahi ni fa in ka ga na yi aikin gwamnati, to za a biya ni 300,000 ne aikin." Na ce, "Me yasa ka ce haka?" Ya ce, "Ka ga ni sai da Indomie nake yi. A duk rana mafi ƙarancin abin da nake samu shine 8,000 zuwa 10,000. Idan ko akwai tarurruka da ake a kusa da mu, duk ran da aka yi wannan taron zan iya tashi da 20,000." Ya ce, "Kaga da wannan aikin na sai mota na, na gina gidana, yanzu rayuwa na alhamdulillahi." To kaga wa'innan abubuwan yana nuna cewa maganan dama 'yan makaranta, shi ilimi dama kamar yadda masana suke cewa muna yin shi ne saboda ya zama mana fitila na rayuwa, amma ba wai dole shi zai riƙe mu ba. Yawwa, to 'yan makaranta su rinka gane cewa wai it doesn't mean cewa dan ka gama karatu kana da digiri, automatically wai dole sai ka je ka yi aikin gwamnati. A'a, wannan ya sanya duk wani aiki da za ka yi a gaba za ka yi da hankali, za ka yi da basira. Ma'ana kowa ya ganka a wurin ya san cewa ba da jahili yake mu'amala ba, ya san yana mu'amala da wanda ya san abin da yake yi.
To, ga na ce, to yanzu me zaka ce game da yawan strike da ASUU take yawan zuwa?
To, gaskiyar magana shine na faɗi cewa ilimi yana fuskantar ƙalubale da yawa a ƙasar nan namu. Ɗaya daga cikin matsalolin shine, kin san ASUU, ainihin dalilin da ya sa aka kafa ASUU domin su kare, su kiyaye martaba da darajar jami'a ne. To saboda haka duk abin da ya shafi wasu matsaloli da za su sa jami'a su ci baya, ASUU ba za ta yarda da su ba. To gaskiya mun sani cewa a 2009 akwai yarjejeniya da aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da ASUU, wanda duk yarjejeniyoyin suna da alaƙa da ya za a haɓaka, ya za a inganta harkan koyo da koyarwa a jami'o'inmu. Ɗaya daga cikin abubuwan nan, zan ɗauki misali biyu. Ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu, akwai magana da aka yi na cewa federal government za ta tabbatar da cewa duk matsalolin nan na yau da kullum na jami'a game da abin da ya shafi a ce masu karatun sciences ba su da laboratory, ɗakin aikace, ɗakin gwaje-gwaje, ko kuma a'a, masu karatun languages ba su da language laboratory, ko kuma ka je malami ba da ofis ɗin ma da zai zauna. Na san cewa based on experience, akwai lokacin da mukan ɗaga classes karantarwa saboda ba aji. Za ka zo wuri ya cika, ba wurare. To wa'innan abubuwa ne wanda ya kamata a ce kamar yadda gwamnati ta ɗauki alkawari a ce duk wa'innan abubuwan an daina ma batunsu, an gama da su. To amma har yanzu fa akwai. Na san cewa ni na san akwai associate professors da na sani da dama waɗanda suke sharing ɗin abin nan wajen ofis ɗin zama, wanda kowannen su yana buƙatar a ce yana da ofis ne, amma za ka mutane uku, mutane huɗu a ofis. In ko aji ne, za ka zo aji, akwai ajin da na san cewa malaman da na san in za ta karantar sai ta raba class ɗin 'yan ajin biyu ta karantar da rai, saboda ba a da ajujuwan da za a yi wannan abubuwan. To abin da
To kaga wannan zai iya shafan kaman abin da malami yake da shi da zai koya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To wannan shi ya sanya yana daga cikin dalilan da ya sanya ASUU take ganin hakki ne a wurinta, ba za ta bar abin ya lalace ba. Yarjejeniyoyin da aka yi na gyara, in ba a yi ba kuma suka zauna, aka zauna aka yi shiru, kenan an bar abin ya lalace. Kin ga na baki misali ɗaya. Misali na biyu yana da alaƙa da su kansu. A duk lokacin da ya zamo ka ɗauki ma'aikaci, sai ya zamo abin da kake bashi bai isan shi, to kakkai expecting zai ba da kashi 100 na abin da yake da shi. Yanzu baki ƙaramin misali, ƙaramin malamin jami'a wanda aka ɗauke shi as graduate assistant, yanzu ƙarshen ta abin da yake samu bai kai 100,000 ba. Professor a jami'a, akwai professor da yake bi karɓan 350,000. To wannan kuma muna ganin shi ne ƙarshe a fagen ilimi. Yana da family, kuma ba magana haka ba ne yanzu duk maganan in an zo maganan promotion yanzu. Promotion mu ba wai kawai za a ce an maka promotion ba ne. Sai ka yi ta rubuce-rubuce, kana biyan kuɗi. Wani lokaci in akwai journal ɗin da in ka ce za ka buga takardar ka, albashinka na wata ba zai biya, ba zai abin nan, sai ka biya $200, $300. In ka Kwarai da gaske.
Kuma duk a ta aljihun a cikin albashin da ake biya.
Yawwa, in ka karɓi albashin, nawa ne albashin? Sai ka duba kana karantar, albashin ka lecturer 2 bai wuce 130,000 ko da 40 ba, lecturer 1 bai wuce 180,000 ba.
Ko da 50 da 60 ba. To duk in ka duba sai ga cewa to mu dubi kuma cikin shekaru an ce an faɗi wasu 'yan shekaru da ya kamata a rinƙa yin muraja'an salary. To yanzu shekara 13 malaman jami'a ba a yi musu muraja'a na salarinsu ba. Kuma a shekara 13 mun ga dai yadda rayuwa ya canza, yadda rayuwa ya yi komai ya yi tashin gwauron zabo, ta yadda abin da da kake iya yi da 'yan kuɗaɗen nan naka yanzu ba za ka iya yin komai ba. Wannan ya sanya da yawa malaman daga wanda yake ko ya koma gona sai wanda ya ce shi harkar karantarwar ma ya aje, musamman yara masu tasowa.
Kuma kaga ya zama ci baya ga ilimi.
Ci baya ga ilimi. To wannan shi ya sanya ASUU suna gani, ni na san mutane ba iyaka wanda sun bar aikin karantarwa yanzu ba don komai ba saboda cewa suka yi suna son su taimaka, amma gaskiya suna son kansu, suna buƙatar su ma su gina kansu tukuna Da iyalansu, sannan daga baya in hakan ne ya zo, tunda mutum a ce babban malami wanda ƙarshen ilimi in a wasu ƙasashen ne ana maganan dala 7,000, 10,000, wanda shi ko dala 1,000 bai iya karɓa, to sai kalla 1,000 me zai mishi, ya zai rayu da shi da sauransu.
Ya fi ƙarfin Da iyalansu.
To gaskiyar magana ina ganin waɗannan dalilai suna daga cikin abin da ya sanya harkan ilimi a maimakon ya gaba sai baya yake yi. Kuma gaskiya ban zaton cewa za a samu wani kyakkyawan ci gaba akan haka in dai ba a ɗauki matakan da ya kamata na bunƙasa ɓarayin ba, ɓangaren ba da waɗanda suke aiki a ɓangaren. Wannan a ganina yana daga cikin dalilai.
To kana ga hakan yana da nasaba da wasu ɗalibai za su gama karatu, za ga sun karanta engineering, amma idan suka tafi fagen aiki ba su iya aiwatar da ga su kuma da kwali mai kyau.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wa'innan dalilan su ma sun haɗu da yawa, amma kamar yadda na ka baki misali ne, yanzu za a ce ɗan engineering, amma kayayyakin aka zo practical, duk abubuwan da ya shafi practical sai ya zamo abu, sai a zo a yi ta theories. To abubuwan da ya kamata a aikace, wanda wasu abubuwan suna buƙatar ka je laboratory, wani ba su ba kayan aiki. To ta ya za a yi ka ce kana buƙatan wanda bai yi abu a aikace ba kuma bayan ya gama ya zo? Wannan yana daga cikin dalilan da ya sanya har yanzu muke ɗan jinjina ɓangaren education ta yadda dole mutum ya je teaching practice, ba don komai ba saboda ya fara shiga aji ya ga yadda abubuwan ke wannan. To abin da nake so in ce a nan shine rashin kayayyakin aiki a jami'o'i ya sanya su kansu performance, hazaƙa da ƙwazo na ɗaliban bai fitowa yadda ya kamata. Sannan kuma mun sani cewa shi harkan ilimi ba gini ba ne na rana ɗaya. Tun daga primary ne yanayin ginin da ake yi zuwa a zo jami'a. Saboda haka jami'a in an zo, wanda ya zo dama bai da kyakkyawan gini a waje, to kan me expecting in ya zo jami'a wani abu na miracle, wani abu na zai faru kawai a ga ya canza ya zama wani mutum daban. To wa'innan ina ganin suna daga cikin dalilai.
To masu kallon mu, mun kwararo tambayoyi kuma dokta yana ansawa. Za mu tafi a hutun rabin lokaci, ku dakace. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna kan shirinmu na rayuwarmu a yau, wanda maudu'inmu na yau ita ce a ilimi da kuma ƙalubalen da ilimi yake fuskanta a Najeriya. To dokta, yanzu me za ka ce a maganan ma'amala mara kyau tsakanin wasu malamai da ɗalibai? Kuma me za ka sake faɗakar ma jama'a kan yawan fyaɗe da ake ya
Ma'ana ɗalibai mata kike ne?
Eh, tsakanin ɗalibai mata da malamansu.
To gaskiyar magana ni tambayan nan sai ya zo min kaman bambara kwai. Ba don komai ba
Namiji da suna Kande.
Saboda yana daga cikin bayanai ko in ce maganganu da na fi jin su a gidajen rediyo then a reality.
A zahiri.
Gaskiyar magana shine ni dai a ɗan experience ɗina na shekara 10 da na yi a jami'a, ni ban taɓa ganin wata matsala irin wannan ba. Na ga abu sosai so ɗaya da abin ya bayyana na wani bawan Allah, amma banda haka wannan shi ya sanya so da yawa nake ganin cewa Gaskiya yadda ake yayata abun ba haka ba ne. Ban ci a kowace al'umma, kamar yadda muka sani ne cewa akwai bara gurbi, ba za ka rasa mutum ɗaya biyu ba, amma dai
Saboda kwanaki a yanan gizo, kamar kafan sada zumunta na Instagram, akwai ɗalibar da ta fito take magana akan cewa malaminta ya hana ta ƙara makaranta. To da ta fito ta yi magana, ta ce a sanadiyan shi ta bar wannan karatun ta koma wani jami'a. Amma sai kaga mutane suna fitowa suna ta wannan ya ce shi ma ga nashi, wannan ya ce. Shin suna ɓoyewa ne ko dai?
To wannan shi ya sanya ni nake cewa gaskiyan magana, ni dai a reality, a zahiri, mutanen da ni mu'amala da su da malaman da ni mu'amala da su, ni dai ba zan iya a cikin mutane 100 ba zan iya nuna mutane biyar in ce na san su da wannan halayen ba. Amma dai a kowace irin mutane ba a rasa bara gurbi.
Ba a
Sai dai akwai abu mai mahimmanci ga gani na shine duk lokacin da yake ɗaliba, musamman ɗaliba mace, ta kama kanta, ba ita ba ne ta je tana tallan kanta, ba wa yadda za a yanzu a lokacin muƙaddar cewa ma malami ya nuna sha'awan shi ko kwaɗayin shi cewa ga kaza, ba sai ya ga kafa sannan zai yi wannan ba. To mafi yawanci ni abin da nake fahimta, muna wani irin yanayi ne yanzu yadda da yawa ɗaliban ba sa son su yi karatu, suna son garaɓasa ne kawai. A ce mutum ya fita da A da B da ya fita da first class bai aiki ba.
bai
Wannan ya sanya in suka haɗu da malamai bara gurbin malamai, sai su ce, "To ai ba ni gishiri in baka manda ko in baki manda." To don haka ba abun mamaki ba ne an sami irin wannan, amma dai a sani na irin wa'innan cases ɗin gaskiya kaɗan ne ƙwarai da gaske. To the extent in kin tambaye ni, zan iya cewa ni so ɗaya
Duk shekarun da ka yi.
So ɗaya aka na taɓa samun tabbacin cewa an kama wani da an aibata wani malami da laifi kaza. Wannan yana nuna cewa ba abu ba ne da yake ruwan dare ba. Of course, ko da yaushe ba za mu rasa wanda kowa da irin experience ɗin shi ba, tunda wannan kila ya faru a jami'an nan, ya faru a kaza. Amma dai ni a inda na fito, a jami'an da na sani, ban san irin wa'innan case ɗin ba sosai. Kuma sannan so da yawa ai yana daga cikin ɗalibin da ya san ko ɗalibar da ta san tana da gaskiya, an so a ci mata mutunci, tana da hujjojinta, ai cikin sauƙi kowane malami ne za a kore shi. To amma matsalan shi ne da yake su ma wani lokaci ɗaliban sun san mafarin al'amarin, wani lokacin su ne masu laifin. Saboda haka sai dai daga baya a yi ta ihu bayan hari. Duk da haka, wannan shi yasa nake ganin cewa su kansu malaman yanzu ya kamata su sanya cikin ransu cewa duk ɗalibin da ya zo gabansu ya zo ne a matsayin suna matsayin iyayen shi ne, kuma suna matsayin amana ne. Don haka su yi tsakani da Allah, in har ba za su iya yin abin da ya kamata ba, to kar kuma ya kai ga ɓanna.
To, doctor, har yanzu dai muna kan tambayoyi. Me yasa kamar idan yaro ya rubuta JAMB, ya zaɓi course ɗin da yake son ya tun yana yaro, yana ta muradin kaza zai, amma idan ya zo ga jami'a, yawanci jami'o'i ba su ba mutum course ɗin da yake so?
Ni a nan ba zan iya cewa jami'o'i ba su badawa ba. Abin da ke faruwa shine, kin sani yawan guraben da muke da su na karatu a jami'o'inmu na Najeriya ba su da yawa. Abin da nake nufi a nan shine yanzu jami'an dai da na sani, jami'an ABU. ABU a duk shekara ana ɗaukan ɗalibai daga ba su wuce ina ganin 8,000 zuwa 9,000.
Kowane shekara.
Duk shekara. To amma abin da ke faruwa shine a duk shekara ɗaliban da suke neman su yi karatu, gurbin karatu a ABU suna kai su 70,000. Suna kai su 70,000. Saboda haka wa'innan ɗaliban suna da WAEC, suna da JAMB. Jami'a wannan ya sanya dole ta kawo maganan post UME. Saboda in mutum ya zo ya gashi yana da JAMB, yana da kaza, mutane 70,000 sun nema, wa za ka ce za ka ba, wa za ka hana?
Kuma yawancin kowa ya Abun nan.
Kuma kowa ya ci. Saboda haka dole a kirkiro wata hanya da za a ce to a can kila akwai wanda an je an musu JAMB ɗin ne, kila wasu WAEC ɗin ma Allah kaɗai sani. Amma yanzu in aka zo aka yi post UME, sai aka tantance, sai a ƙara samun daman waɗanda suka fi ci da waɗanda kuma ma ba za su cimma gaba ɗaya. Wannan kenan. Sannan abu na biyu shine, yanzu in baki ƙaramin misali, a medicine a sani na akwai shekarar da aka ce mutanen da za a ɗauka gaba ɗaya ba su wuce 150 zuwa 200 ba. Amma mutanen
Saboda su kaɗai ne wanda makarantar take da kaman ko capacity da za ta iya
capacity da suke da shi kenan. Yawan dole a kalli malamai da class da ajujuwa da laboratory da sauransu, ta yadda ba za ku ɗauke su zama muku ɗawainiya ba yadda za ku yi da su ba. Da jami'a ta duba sai ta waɗanda za su iya ɗauka ba su wuce 150 zuwa 200 ba. To amma waɗanda kuma masu neman medicine a shekarar sun kai su 20,000. To yanzu ya za ka yi da su? Wannan shi ya sanya mutum duk burin da yake da shi, in aka zo aka duba aka zaɓi mutane 150 ɗin nan, da sauran waɗanda ake da niyyar za a ba su, ya ce wannan ba a tura su a biology.
At least dai ba a bar su.
Ba a bar su ba, wasu ba a tura su nan, wasu ba a tura wannan. Dole wasu za a canza musu courses, a tura su wani abu da ya kusa da abin da suka nema, amma ba dole. Dan misali, so da yawa wani lokaci 'yan sciences idan suka kasa samu, sai a ce to wannan ya nema biology bai samu ba, to bara a tura shi biology education. Wannan ya nemi chemistry bai samu, Education.
Kaga dai yana da dangantaka.
Yana dangantaka. So da yawa ɗalibai wasu za su ce a'a, ai mun nema an hana mu, kuma alhalin wannan shine reality. Ba zai yiwu kowa, akwai courses waɗanda yake masu nema suna da yawa ƙwarai da gaske, to kuma akwai adadin da ba za a iya ɗauka da ya wuce haka ba.
To me za ka ce da game da sanarwar da shugaban ASUU ta ƙasa Mr. Emmanuel Osodeke ya yi akan hukumar JAMB? Ya ce JAMB ba ta da hurumi wurin ba da daman shiga jami'a. Bayan kuma ita JAMB ɗin an kafa ta ne da wata doka, dokar majalisa na 1978.
Gaskiya ne.
To ban shi ne, to me za ka ce game da
To ban katse numfashinki ba, amma abin da nake so in faɗi a nan shine akwai abu da jami'a ke ta duk jami'o'inmu, doka ɗin na autonomy na jami'a abu ne da jami'a take matukan alfahari da takama da shi, don da ba don autonomy na jami'o'i ba da tuni sun tashi akan jami'o'i. Jami'a abu ne, wuri ne mai cin gashin kanshi. A lokacin da zai zamo a ce daga waje za a ce ma jami'a ga abin da za ta yi, ga abin da za ta yi, to harkan ilimi ya lalace. To kuma yanzu kamar yadda na baki misali ɗin nan, JAMB, mutanen da suke yin JAMB a Nigeria duk shekara suna da yawa. To sai aka ce duk 'yan JAMB ɗin nan, kamar yadda na baki misali, su 50,000 sun zo, duk ABU suke so, kuma gashi duk sun ci JAMB. Shi kenan sai mu ce dukkansu, kuma alhalin waɗanda jami'a za ta iya ɗauka ba su wuce su 7,000 da 8 zuwa 10 ba, sai a ce gaba ɗaya tunda sun ci JAMB dole sai an ɗauke su. Kuma dole jami'a ta fito da wasu dubara na tsare-tsare nata wanda zai ba ta daman ta ƙara tantance waɗanda suka zo, don ba zai yiwu a ba wani abin nan dama ba tare da ya ci JAMB ba. Ma'ana ana girmama hukumar JAMB saboda dole wanda za a ɗauka dama ya riga ya ci JAMB, amma kuma saboda yawan mabukatan, to dole sai kuma an ƙara fito da tsare-tsare na tantancewa, wanda ta wannan za mu ce to kun ci JAMB, amma kuma bari mu ƙara tabbatar da suwaye za mu iya ɗauka, suwaye ba za mu iya ɗauka ba. Saboda haka ni ina ganin cewa wannan bai nuna cewa kama akwai reni ko rashin jituwa da JAMB. Abinda kawai yake nuna cewa, yana nuna cewa gaskiya jami'a ita ma tana da hakki na cin gashin kanta kamar yadda yake an bata a doka.
To madalla, to doctor, yanzu daga ƙarshe muna son ka yi kira ga gwamnatin Najeriya akan su ƙara ƙara abin nan akan ilimi, saboda taɓarɓarewan ilimi, da kuma wani shawara za ka ba ɗalibai?
To hakika na san cewa gwamnati ta san mahimmancin ilimi ga ci gaban kowace irin al'umma na duniya. Don a tarihin ɗan adam ba wata al'umma da ta bunƙasa ta kai yadda ta kai sai da ilimi. Saboda haka ina ƙara jan hankalin gwamnati cewa wannan dama ne da ya kamata ta bari cewa tarihi ya tuna da ita cewa ita ce ta taimaka ta wajen bunƙasa ilimi. Wannan yana nuna cewa abin da ya shafi budget ɗin ƙasa na education yana buƙatar a kalle shi da kyau, don in kun fi mu sani ko kuke bibiyan al'amura, amma dai yanzu tun shekaru baya-bayan nan duk budget ɗin Najeriya game da education bai wuce 7%. To wanda kuma abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take kawowa cewa kai ya gaza 26% game da ilimi.
Kaga mu Najeriya da muke bukata ma ba abin nan. Saboda haka muna ganin cewa gwamnatinmu tana buƙatan ta ƙara zage damtse wajen kulawa da ilimi. Of course, na san ƙalubalen da suke facing ɗin ƙasar suna da yawa, amma dai ilimi shine ginshiƙi, saboda idan aka bunƙasa ilimi, an kawo tattalin arziki, don da yawa ƙasashen waje da su Nijar, su ina ne, duk nan suke zuwa su karatu. In sun zo, za su zo su kashe kuɗi, ma'ana za su kawo tattalin arzikin mu ma zai bunƙasa. Amma yanzu sun daina zuwa, mu ne muke zuwa mu kashe kuɗin mu a Ghana. Ki ga mu 100,000 student, su 100,000 sun tafi Ghana, kashe kuɗi za su je su yi, sun je Malaysia. To inda duk waɗannan kuɗaɗen, to kin gani, an kashe a nan, gwamnati za ta ƙaru, tattalin arzikin mu zai kyau. Sannan kuma yanzu da yawa abinda muka sani, ko maganan security din, insecurity ɗin nan ne, mutanen da yake suna da abin yi ko suna karatu ko akwai wasu 'yan abin nan, ba su da time ɗin da za su je suna wannan abu. Amma rashin aikin yi ma da zaman kawai zai sanya ma tunani na ɓanna da sauransu a ta yi. Don haka ni a gani na, gwamnati ta kula da ilimi yin makai ne, saboda zai sanya a bunƙasa rayuwar 'yan ƙasa, zai sanya ƙasa ta kyau. Kuɗaɗen billions da ake kashe ma security, in an kashe ma ilimi, zai sanya a rage abubuwa da yawa a kai. To wannan game da gwamnati kenan. Amma game da ɗalibai su kuma, gaskiya jan hankali na da su shine su ƙara dagewa, su yi da gaske, kar su je su yi ta zama suna cewa ana kada su. Za mu zo nake ba da misali, nake cewa lokacin da na yi exam officer, akwai course ɗin da na karanta, ɗalibi ya zo ya ce mun, "Malam, wallahi," bai sanin course ɗina ba, ya manci kai course ɗina ne. Ce mun, "Wallahi an kada ni ne a course na kaza, shine ya zo kaza kaza." Na ce, "To wa ya kada kai ɗin?" Sai ce, "Wallahi ai course ɗin wani course ne fa." Ni ce, "To ai ni na karantar da course ɗin." Sai ya kama, "A malam, wallahi." Na ce, "To yanzu dai ba maganar an kada kai ba, mu nemo script ɗinka a duba." Muka lokacin ya wahalar da ni, ɗauki time muka nemo script ɗin, muka duba. Na ce, "To abin da nake so, don Allah mu bi tambaya ɗaya bayan ɗaya, ya karanta mun amsan da ya bada, sai in gane kila ni ina cikin tension ne lokacin da na yi marking, ba mai adalci ba, amma ya karanta." Wallahi da ya zo, shi da kanshi ya kasa karanta Ba wani sentence mai kyau, abin bai karantuwa.
abin da ya rubuta.
To saboda haka sai to yanzu kaga in kai da ka rubuta jarabawan nan ka kasa karantawa, ta ya ni da nake mu'amala da ɗalibai 150, ɗaya bayan ɗaya zan bi, ina nake da lokacin da kai ba ma language ɗin da za ka yi bayani sannan zan fahimci me kake so? Based on wannan, ni na ma tausaya maka ne da karamci nawa, sai na ce, "To bari in baka 5 a bisa 20 saboda baka ce komai ba." Haka muka bi, sai muka gane cewa jarabawan ma bai kamata ko ɗaya ya ci ba, amma saboda amfani da biran shi da ya yi, saboda ɗan nuna lokacin da ya yi, sai in ce a bashi biyar biyar don ya ga cewa daga ƙarshe dai a bisa 40 wanda kila shine a lokacin ci, yana da 20.
Da
To nan gaba kila ya ce, "To tunda dai na ci 20, bari in ga yadda zan abin nan."
Wato an mishi adalci.
Yawwa, sai na ce to da yawa ɗaliban sai su zo sai su ce maka wai an kada su, alhalin kuma ban ce ba a komai, nakan ce ba za mu yi generalizing ba. Akwai malaman da ba abun mamaki ba ne ya kada wani saboda wani dalili, amma dai a sani na majority ba haka ba ne. Kuma kadawan ma ba fa'idan ba zai a fa'idanci kuma ba. Yanzu a lokacin da na karantar da ɗalibai 150, sai na kada 20. Idan fa shekara mai zuwa ya zo, za su fa ƙaro mini. Courses uku nake karantarwa nan, 150, sai 20 suka dawo. Kin ga zan yi marking ɗin mutane 170. A wancan course ɗin ma kila in 150 ne, zan yi marking ɗin 170. Sai in a wayi gari yanzu a maimakon in marking ɗin ɗalibai 400, wanda a gwamnati ma abin da ta ce mun a ratio 30 ne, to yanzu zan yi marking ɗin 500 da wani abu. To me fa'ida na akan haka? To saboda haka so da yawa nakan ce ɗalibi a maimakon ya je ta complain yana cewa wa an ƙi jinin shi ne ko an kada shi ko an kaza, ya mai da hankali, ya zauna ya karatu tsakani da Allah. Yanzu maganar technology da ya sanya kowa busy da waya da kwamfuta da kaza, ba zai yiwu mu ce a'a ba, amma dai ya mai da hankali, ya ba kan shi time ya karatu. Da haka insha Allahu sai ya zamo kada shi din yayi karanci.
Gaskiya ne. To jama'a, an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ɗalibai, kun dai ji daga bakin dakta. Allah ya sa kuma za ku ɗauka. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na rayuwarmu a yau.
Kuma mun tattauna da Dr. Sani Ibrahim, kuma yau ya kasance daban saboda Doctor ya zo mana da wani littafi mai mahimmanci. Wannan littafi dai an rubuta ta ya fi shekara 2000, wanda an rubuta shi da harshe daban-daban har zuwa Larabci. Gashi Doctor yau ya fassara ta zuwa harshen Hausa. Kuma wannan littafi ne na kamar magana jari ce, wanda duk ya karanta ta akwai ilmantarwa kuma akwai nishaɗantarwa da kuma fahimtarwa a ciki. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadina mai gabatarwa Fatima Ibrahim da baƙona Dr. Muhammad Sani Ibrahim da wanda ya haɗa mana wannan hoto Rabiu da kuma sauran abokan aiki na, nake ce muku mu huta lafiya.